Annabi alaihi salatu wassalamu sansa na shari'a ne, ba so ne na ɗabi'a ba, amma Ubangiji sai ya haɗa mana biyu, ya tsara yadda ɗabi'a za ta so shi alaihi salam kuma ka so shi a shari'a. Saboda haka in kyau ne, to Allah bai taɓa halittar mahaluki wala a duniya wala a aljanna irin surar Annabi alaihi salam. Mawaƙinsa Hassan radiyallahu anhu lokacin yana cikin bai musulunta ba, mutanen Makka sun san irin waƙarsa da irin zalaƙarsa da irin harshensa a wajen waƙa, wanda shi ne ya yanke harshen mawaƙa a gurin sarakunan Gasasina lokacin da yake cewa da sarkin Gasasina, bidul wujuhi karimatun ahsabuhu shumul unufi min at-tiraz al-awwali. Sai miƙe ce kaɗa ta harsuna shu'ara, ka yanke harshen mawaƙa, wanda ya sake gaya magana irin wannan. Sannan harshensa ya ce takobi ne ga yawo jini na wuce. Har a zahiri ma malamai suka ce in ya so, in ya ji wata ƙura a goshinsa yana sa harshen sai goge ta. Ko za ka mutan Maka suka ba shi kuɗi, aka zuga shi cewa Annabi alaihi salam da Madina ya zo ya masa zambo, saboda waƙarsa tana da tasiri. To sai ya shiga masallacin Annabi alaihi salatu wassalam da hantsi, ita da Annabi alaihi salam ake shingide, ya saka wannan hula tasa hijaziya, ya kuma rufe ƙafafuwansa da sahuliya. Yana ganin Annabi alaihi sai ya faɗi, ya ce tun da yake ko da ɗai zuciyarsa ba ta ƙarsa masa Allah ya halicci mutum irin wannan ba. To shine yake cewa wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace duk ido na bai taɓa ganin mutum wanda ya fi wannan kyau ba, in dai ya mace ce ba taɓa haihuwar wanda ya fi shi kyau da ɗan dashewa ba. Yace kai ka ce kai ne ka dinga yi wa Allah shifta ga yadda kake so a yi ka aka yi. Saboda ka ƙira jikinsa alaihi salamu ba ta da makusa, duk wanda ya gan shi sai ya so shi alaihi salatu wassalam. Kaga Allah ya taimaki ɗabi'ar ɗan adam akan ta so shi a wannan dan a samu wato zama lafiya da Ubangiji subhanahu wata'ala.